A jiya ne dai aka wayi gari da sakin mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara bayan da ta shafe kusan makonni 3 a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da ita. Duniya ta shaida shaƙar iskar mahaifiyar Raran ne ta cikin wasu hotuna da mawaƙin siyasar ya wallafa a shafinsa na sada zumunta da ya tabbatar da hakan, duk da dai babu wani cikakken bayani dangane da yadda aka yi ta shaƙi iskar 'yancin. Na ranar 28 ga watan da ya gabata ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da mahaifiyar tasa a ƙauyen Kahutu da ke jihar Katsina, har ma daga baya suka nemi kuɗin fansan naira miliyan 900 a wurin iyalan nata. Haka kuma tuni rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa ta kama mutum biyu da take zargin suna da hannu a garkuwa da mahaifiyar mawaƙin bayan da suka baza komarsu domin gano inda take. Don bayan sace mahaifiyar mawaƙin, ɓangarori da dama suke tofa albarkacin bakin su da yadda ra'ayoyi suka bambanta, da yadda wasu suke taya mawaƙin da ma iyalanta alhini, wasu kuma suke cewa ai lamarin ya zama masu izina, duba da yadda a baya ya ce babu shakka shugaba Bola Tinubu ya samar da tsaro a arewacin Najeriya. Jihar Katsina dai na cikin jihohin da ke fama da matsalar masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, duk da hukumomin ƙasar na ci gaba da ikirarin ƙoƙarin magance matsalar a lokuta mabambanta. Kuma dai wannan batu na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan ƙasar ta tsige Sanata Ali Ndume daga muƙaminsa a majalisar ƙasar. Majalisar Dattawan Najeriya ta cire sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume daga muƙaminsa na mai tsawatarwa ga Majalisar Dattawan Najeriya. Majalisar ta ɗauki wannan mataki ne a jiya Laraba bayan ƙorafin da jam'iyyar APC ta shigar kan wasu kalamai da sanatan ya yi a baya-bayan nan. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, shi ne karanto wasiƙar ƙorafin daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na gwaggo mai abun mamaki da kuma sakatarensa Sanata Bashir Ajibola. Wasiƙar ta zargi Sanata Ndume da furta wasu kalamai waɗanda ka iya zubar da kimar gwamnati da kuma karya gwiwar masu son shigowa ƙasar domin zuba jari. Bayan karanta wasiƙar ne Sanata Akpabio ya nemi a kaɗa ƙuri'a domin amincewa ko watsi da buƙatar, kuma daga ƙarshe sanatoci suka zaɓi a tsige Ndume. Hakanan kuma majalisar ta cire Ndume daga muƙamin sa na mataimakin shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar. Majalisar ta ce a yanzu an mayar da sanatan zuwa kwamitin harkokin yawon shaƙatawa. Nan take kuma aka zaɓi Sanata Tahir Monguno don maye gurbin Sanata Ali Ndume. Ali Ndume sanata ne wanda ya yi ƙaurin suna wajen sukar manufofin gwamnati, yayin da magoya bayansa ke yaba masa kan faɗin albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ba. Nan ba shi ne karan farko da Majalisar Dattawan Najeriya take dakatar da wani mambanta ba, domin kuwa ko a watan Maris ɗin da ya gabata majalisar ta dakatar da Sanata Abdul Ningi mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Tsakiya daga majalisar bayan zargin sa da furta kalamai da ka iya zubar da kimar majalisar. Majalisar ta ɗauki matakin ne bayan wata tattaunawa da sanatan da kafar yaɗa labaran BBC, inda ya zargin cushe a kasafin kuɗin ƙasar. A ƙarshe dai tashar ta Gasau TV na fatan Allah ya kiyaye gaba dangane da abin da ya faru da mahaifiyar Rarara, kana kuɓuto da dukkan waɗanda suke hannun masu garkuwar, sau kuma ya shirye su idan masu shiriwa ne, idan kuma ba za su shirye ba Allah kai mana maganin su. Batun Sanata Ndume kuma a yi magani idan tusa za ta hura wuta. Da Allah ya kyauta.